Saboda san ka ina yabo a gare ka dan cuta ilai da waninka. Ina yaban ka saboda ranan nan da bawa du yake girban abin da ya shuka. Mukutaru na yi murna ina shukura gare shi mataimakin da ya jarrabe ni da sanka. Mukutaru na yi bakin cikin aibin da na yi a gare ka, na yi farin cikin zancenka. Na takaita waƙoƙi guda 60 da 10 da 40 da guda 8 a gare ka. Dan godiya na faɗa batun da na faɗa kai ɗan uwa na karkato kunnanka.
Ina ganin girman ka tare da arziki, na cuci kaina na faɗi a gare ka. Na zo da cutoci gare ka abin yabo, duka magani ba zai ba sai naka.
Ina yaban ka ina ganin girman ka kan aibu yana da yawa akwai cetonka.
Na tara aibu mai
yawa da na san kana ceton Musa tuna durƙusa na bi ka.
Bagada da shi aka so gare shi ake yabo a Masar da Santambul Madina da Makka. Na tambaya aka ce kirarin Sayyidi ya kama bawa nuna ce na ɗauka.
Da na san yabansa yana da amfani ga wanda ya ji shi tare da wanda ya yi na kira ka. Abokina yaban maceci zo ka ji Musa guda tara nasa dubbai naka. Ya sayyidi sadat ka isa ka isa Isa guda uku nasa dubbai naka.
Kai ne ka warke idan ka ja da ta nan da nan da yawa mu zo cuta ta kaude kanka. Kai ne ka warke Aliyu kai addu'a a sa'ar fari aka ga ruwa a garanka. Domin ka Allah ya yi ruwa a sa'ar fari a cikin garin ka sa'ad da ke goyonka. Wallahi dan ka mala'iku suka zo a ran yaƙin Badar suka karkashe makiyanka.
Dukkan mazo yaƙin Badar na wajen kasan azurta dan sun so ka dan sun bi ka. An ba ka yaƙin Maka Ahmad ka isa ba a ba da Makka gaban ka har bayan ka.
Me zan faɗa a gare ka babba abin yabo?
Ko